يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau wato 10 ga watan 6 shekara 2016 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu dama mu ci gaba da tafsir na Alƙur'ani na watan Ramadan. Yau nawa ga watan Ramadan? 4 ga watan Ramadan, haka ne? To, muna fata Allah shi ƙara mana taimako. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar Firdausi ta zama makoma a wurinmu. Idan ba a manta ba, a jiya, shekaran jiya ko? Ƙwarai kuwa jiya, saboda Allah ya kawo rahama ta ruwa. A shekaran jiya muka ƙara Suratul Saffi, muka yi matashin kai da Suratul Jumu'a. To yau kuma za mu tashi farkon Suratul Jumu'a. Akarmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Allah ya ce abunda ke cikin sammai da ƙasa duka suna yin tasbihu ga Allah. Al-Maliku, domin Allah shine mai mulki, Al-Quddusu tsarkakakke, Al-Aziz shine mabuwaye, Al-Hakim kuma shine gwani. Sai ya ce yaya?
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Huwa allazi, shi dai Allah shine ba'asa, ya aika, fil ummiyina, a cikin jahilan Larabawa waɗanda ba su san gabas ba balle yamma. Ya aika masu rasulan, manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma minhum, daga cikin ƙabilarsu su Larabawan. Yatlu alaihim ayatihi, yana karanta masu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana sanar da su littafin Alqur'ani, wal hikimata, da hukunci. Wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake sun kasance da kafin haka suna cikin bata, batan kuma na zahiri. Sai ya ce yaya?
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
Ya ce wa akharina minhum, akwai wasu daga cikinsu waɗanda lamma yalhaqu bihim, ba su ma haɗu da su waɗancan da aka ba da littafin gabansu ba. Gamu bayan manzanni sun wuce, to mu ba mu ma haɗu da manzannin ba, amma kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya bari littafin ya iso wurinmu.
Saboda wa huwal azizu, shine mabuwayi, alhakimu, shine gwani. Yace yaya?
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Ƙara karanta shi.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Ka ji magana.
والله ذو الفضل العظيم.
Ka ji yan baddin uku bakara uku nas. Ya ce zalika fadlullahi, wannan baiwa ce ta Allah, yu'tihi, yake ba da ta, man sha'u, ga wanda yake so. Wallahu zul fadlil azim, Allah shine ma'abocin baiwa mai girma. Yace yaya?
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Bisa.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله
Je kama na wallahu la yahdi al-qawma.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Yace masalul lazina hummilu Taurata, misalin waɗanda aka azawa aiki da Attaura, summa lam yahmiluha, amma ba su ɗauke ta ba. Wanda duk ya san doka amma ya ƙi yin aiki da ita, a ce yanzu kai makarancin Alƙur'ani ne, ka san fassara Alƙur'ani, amma ba ka yin aiki da Alƙur'ani. Sai Allah ya ce masalul lazina hummilu Taurata, misalin waɗanda aka azawa a Taura, sun lam ya hamiluha, amma ba su ɗauke ta ba, shine ba su yi aikin da ita ba. Ya ce kama salil himari, kamar misalin jakki ne ko jakkuna, ya hamilu asfara, a ce suna ɗauke da kayan karatu. A samo jakki a lodo mai Alƙur'ani, cikin mangalan nan ƙur'ani ne zalla, yana cikin tahiya zai hana ya bi jakka don yana ɗauke da ƙur'ani? To shine misalin wanda ya zama ga ƙur'ani saman kanshi amma kuma bai yin aiki da Alƙur'ani, ko kuma ya je ya san Alƙur'anin baƙi zalla amma bai tambaya ya ce me hukunci. A'a, iyaka shi abin da zai yi kawai ya karanta Alƙur'anin nan zururu, an ce mashi kowane baƙi yana da lada 10, shi wannan lada ita kaɗai yake so. To in tabbatar maka, ko kowane baƙi lada 1000 gare, sai in kayi aiki za ta tabbata. In ba ka yi aikin ba, ka yi rubutu saman ruwa. Don haka aikin nan shine wajibi, shi za a auna lahira. Sai Allah ce masalul lazina hummilu Taurata summa lam yahmiluha, ya ce to kama salil himari, kamar jakkuna ne, ya hamilu asfara, waɗanda suke ɗauke da kayan karatu. Sai Allah ce bi isa masalul qaumil lazina kazzabu bi ayatin lahi. Tir yayi muni misalin waɗanda suka ƙaryata da ayoyin Allah. Wallahu la yahdi alqawma zalimin, Allah bai shiryatar da mutane azzalumai. Saboda haka akwai hasara ga kai da kake da ilimi, ka san ƙarya Allah ya hana ka zo ka yi, ka san cin amana Allah ya hana ka zo ka yi, ka san hasada Allah ya hana ka zo ka yi, ka san haram ne neman mata ka zo ka yi, ka san saba alkawari haram ne ka zo ka yi, ka san yaudara haramun ce ka zo ka yi. Allah ya ce to ya misalta ka da jakki wanda aka azo ma Ƙur'ani. Shi jakki akwai wata aya da zai nazari a kanta? Ko kaga yayi shiru, sinkin yake ina zai samu kara ya ci, amma ba tunani yake Allah ya ce kaza ko ya hana kaza ba. Sai ya ce yaya? Ya ce wallahu la yahdi al-qawma zalimin, Allah bai shiryatar da mutane azzalumai. Qul ya ayyuhal ladzina hadu.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Allah ya ce qul, Annabi Muhammad, ga ya masu, ya ayyuhal ladzina hadu, ya ku Yahudawa, in za'amtum, in kun riya, annakum awliya'u lillahi, ku masoyan Allah ne, min dunin nasi, koma bayan sauran mutane. In kuna riya Allah ya yi son ku, kasan suna cewa nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suna cewa ai mu 'ya'yan Allah ne, mu kuma masoyan Allah ne. Sai Allah ce to idan ku kuna riya cewa kun yi kowa a wurin Allah, ku 'yan gaban goshi ne a wurin Allah, to fatamannawul mota, ku yi gurin mutuwa mana, in kuntum sadiqina, in dai ku masu gaskiya ne. Tunda ku kun ce Allah ya yi son ku akan kowa, To ai masoyi ba zai ƙi haɗuwa da masoyi ne ba. Idan har kai masoyi ne, ya kamata ka yi ƙoƙarin haɗuwa da masoyinka. To tunda ka ce Allah ya yi son ka, to yi ƙoƙarin ka mutu mana don ka cimma masoyinka. Sai ya ce yaya?
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Allah ce wala ya tamannawnahu abadan, har abada ba za su yi gurin mutuwan nan ba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannuwansu suka gabatar. Wallahu alimun bizalimin, Allah masani ne ga azzalumai. Saboda haka mara gaskiya kullun ya yi tsoron mutuwa, saboda ya san cewa bai kulla gaskiya ba. Kuma in an je lahirar nan bincike ne, da kaji an ce ma mutum kama gaji kakka ana bincike ya ƙi badawa, akwai matsala a ciki ne. In ko gaskiya ce, ko ana cikin cajiya ba a duba tashi ba, sai ya ce ba a duba tawo ba, saboda ya riga bai shakka komi. Sai Allah ce qul innal mauta allazi tafirruna.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Idan kere na yawo, zabo na yawo, wata rana dole sai an game. Allah ya ce ƙulgaya masu innal mautal lazi tafirruna minhu, lalle mutuwan nan wadda kuke gudu, to fa innahu mulaqikum, sai kun game da mutuwan nan. Duk irin yadda kuke tsoron mutuwa, kuke ɗaukan mataki, duk irin yadda kake ɗaukan mataki kan mutuwa, a ce duk sati sai ka je an ma awo na jini, a ma awo na ruwa, a diba, a caji, ka tabbatar baka da matsalar komi, sai Allah ce wannan bai hana ka mutu. Duk abin da ka ɗauki mataki ba zai magance maka mutuwa ba. Summa turaddun. Don haka maganin mutuwa talin talle ƙwara ɗaya shine tsoron Allah. Shi kuma ba hana ka mutuwa zai yi ba, sawa zai ya zama ko ka mutum ba matsala. Dama ai abin da kake gudu dai matsalai. To Allah ya gaya muku qul innal mauta allazi tafirruna minhu, to fa innahu mulaqikum, sai kun hadu da mutuwar. Summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati, sannan a maida ku wurin masanin abun da ke ɓoye da wanda ke bayyane. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Sai Qur'ani ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Na'am. Dole.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
To al'umma, akwai balaga cikin ayan nan wadda muka wuce yanzu, da ya ce summa turadduna ila alimil gaibi wa shahadati, sai ya ce fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shi Allah shi zai ba ku labarin abin da kuke aikatawa, ba wai ku za ku ba shi labarin abin da kuka yi ba. Za a maida ku ila alimil gaibi wa shahadati. Dalilin shi alimil gaibi wa shahadati ne wanda ya san bayyane da ɓoye, to shi zai ba ku labarin abin da kuka yi. Ku kuka yi abin, amma shi zai gaya muku. Ba irin sarki ba ne na mutum wanda sai an je wurin shi an ce ai jiya unguwa kaza sun yi kaza. Shi ba a kai mai tsegumi. Kuma la ta'khudhuhu sinatun wala naumun, gengedi bai taba kama Allah ba balle bacci. Shi ko sarkin ku yana bacci hada min shari, har maholki yake cikin baccin. A'a, to shi kuma Allah ya ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gengedi bai taba kama Allah ba balle bacci. Sannan duk inda kaga sarki, to da ka gan shi Katsina tabbata bai Dutsen Ma, in ka gan shi Dutsen Ma bai Katsina, da ka gan shi Makka bai Najeriya, in ka gan shi America to baya Makka. Duk inda ka gan shi to ya gwada ma bai wuri kaza kenan, yana nan inda yake. Shi kuma Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid wa huwa ma'akum aina ma mi aina ma kuntum. Sannan ya ce yana nan tare da ku aina ma kanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyama. Duk inda kuke Allah yana tare da ku. Don haka yanzu kai da kake nan Dutsen Ma kana tare da Allah, wanda ke Makka yana tare da Allah, Na Katsina, Kaduna, America, China, duk duniya kana tare da Allah. Mala'ikun da ke samman bakwai da na ƙasan bakwai duka suna tare da Allah, kuma Allah ɗaya ne. Kuma duk inda ɗan adam yake da kuma ba ɗan adam ba, halitta, duk sanda zaka kira Allah, shi Allah yana jin ka. Yace ujibu da'watad da'i iza da'an. Kuma shi in baka roƙai ba ma ka mai laihi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaji mai arzikin da ke son roƙo. Yanzu ko duk wadata mai wadata baya son roƙo, ya fi so ya bari in ya tashi baka, ya baka, amma ya zama kai aikin ka maula kullum, kakkai tsammanin yana ƙaunarka. To amma shi Allah in baka roƙo ne ma kai mai laihi ne wurin shi. Ya ma ce roƙon nashi ibada ce, da ya ce wa ƙala rabbukum ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, in ansa maku. Maimako ya ce innal ladzina yastakbiruna an du'a'i, sai ya ce a'a, innal ladzina yastakbiruna an ibadati. Saboda haka shi roƙon na Allah addu'a ne, addu'a kuma he Allah ya jirkice ta maida ta bauta ce kawai. Idan baka roƙon Allah akwai to wani nau'i na ibada wadda baka yi. To duk abin da kai shi in ka ji lahirin shi Allah zai baka labarin abin da kai, ba kai ma zaka bashi labarin ba. Saboda haka Allah ko kaji yana magana shaidu zai yi ne don yankan hujja gare ka, amma dama shi Allah duk abin da kai yana wurin. Sai Qur'ani ya ce yaya?
فإذا قضيت الصلاة
Ina da laifi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ka biyo ni bashin aya ɗaya ai. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi masu imani, iza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, min yawmil jumu'ati, rana irin ta yau kenan ta Juma'a, to ku muminai, fas'au, ku tafi ku yi gaggawa, ila zikirillahi, zuwa ga ambaton Allah, ku tai wajen sallan nan. Dan me aka ce fas'au ila zikirillahi, ba a ce fas'au ila salati ba? Me yasa aka ce fas'au ila zikirillahi? Ai an ce aqimi salata tarafayin nahari wa zulafan min al-laili innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, sai aka ce zalika zikra lizakirina. Allah ce ita sallah ita ce zikirin. Ai ka san wani shi ya ɗauka in ya bugi gaba ya sha zakami ya tsalle ya bugi ƙirji. Ka san sanda muke mu ce mana akai idan kana buga ƙirjin nan, to in gumi ya hito ya ɗiga ƙasa, to wannan gumin za a halitta mala'iku su yi ta roƙa maka gafara Allah iya rayuwarka. Saboda haka dole in muna buga wannan dole he gumi ya ɗigo, dole muke yin abun da gaske. Sai Allah nan kuma ya zo ya gaya maka ya ce a'a, mine ne zikirin lahi ɗin nan? Aka ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Allah ce ba mu saukan ma qur'ani nan dan ka wahala ba. Qur'ani ba wahala ba ne. Dan haka sai ya ce kuma allazina amanu, masu imani, wa tadma innu qulubuhum bi zikrillahi, zukatansu natsuwa suke yi da ambaton Allah. Ala bi zikrillahi tadma innul qulub. Allah ce a'a, da ambaton Allah ne zukatan ƙwarai suke ƙara samun natsuwa. Kai kuma ana ambaton Allah kana ƙara hirgita, kana buga gaba. Sai Allah ce a'a, in zaka ambaci Allah ya ake? Wa zakur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri min alqawli bil guduwi wal asali wa la takun min al gafilina. Allah ce wa zakur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, sai ya ma dalla dalla, ya ce fi nafsika, cikin ranka zaka yi, tadarruan, ya ce cikin tawabi'u, ya ce wa khifatan, kuma ƙasa ƙasa, ya ce kai wa dunal jahri min alqawli, koma bayan bayyana zance. Duk abin da aka ce ma ba bayyanawa ba, me ake nufi? Sai aka ce wala takun minal gafilina, kaka kasance cikin rabkana numa wanda bai gane magana Allah. Saboda dalla dalla aka yi ma wurin har huɗu. Wa zakur rabbaka, sai aka ce fi nafsika, aka ce tabarru'an, aka ce wa khifatan, sai aka ce wa dunal jahri minal qawli.
Dole ka gane wannan insha Allah.
Idan duk huɗu magana zaka ce wala takun minal gafilina mana, kakka zama cikin gabalalu, kuma bil guduwi wal asali, safiya da mareci. Saboda haka a nan sallah Allah ya gaya maka aqimis salata tarafay nahari wa zulafan min al-layli, sai ya ce innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati, sai ya ce zalika zikira.
Ita sallah ita ce zikiri lizakirina, ga zakirai. To shine da aka ce iza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, ba a ce fas'au ila salati ba, sai aka maimaita ma abun da aka ce fas'au ila zikrillahi. Ashe sallah ita ce zikrillahi kenan. Aka ce ku tai wajen ambaton Allah, sannan wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa, kowa ya tafi masallaci. To a nan sai malamai suka ce fas'au ɗin nan tunda ya zo a sigar jam'i, saboda haka mutum biyu ba su juma'a sai sun kai adadin mutum kaza. Malaman sun yi saɓani, wasu suka ce sai mutane sun kai 11, wasu suka ce sai sun kai 20, wasu ma suka tsawaita abin suka ce sai an wuce 20, wasu kuma suka ce 7. Dukka kuma aka tambaye su me hujja ku, suka ce fas'au jam'i ce. Kuma tabbas ko shakku babu fas'au jam'i ne. To amma sallah ta rai da kullun Alhamis, Juma'a, Asabar, ita ma Allah ta yi wa aqimu salata wa atu zakata warka umma arrakina. Wa aqimu jam'i ce ko mufradi? Jam'i ne. To sai aka ce to idan wai ba ka samu jam'i ba na juma'a, saboda haka in ka zo huɗu za ka yi, in ji malamai. To idan baka samu jam'in azahar ba ma kenan takwas za ka yi. Eh, tunda abun lunki ne mana. In ka sha azumin Ramadana ɗaya ka mai da nawa?
Biyu.
Biyu kenan. In ka sha wacan
60.
Sai kai 60, tunda abin da haka na haka ne, tunda yan linki ce.
Sun ce da huɗu ba aka haɗa huɗu kuma ko baka same ta ba kana da juma'a.
Eh, to shi yadda abun yake, ba yadda za a yi ka rasa juma'a sai in ba ka raye ko kuma kana cikin jinyar da baka san inda kake ba. Amma idan kai kadai juma'a ta kama baka samu jam'i ba, yadda in baka samu jam'in azahar ba za ka yi raka'a huɗu, haka in ka rasa juma'a raka'an nan biyu za ka yi. In ku biyu ne kuke tafiya juma'a ta kama, juma'an nan za ku yi. In kai kaɗai ne juma'an nan za ka yi. Saboda haka ba magana a ce juma'a ta faɗi, ba ƙwallon mangoro ba ne. Eh, sai aka ce a'a, yaro bai juma'a, yana na fara rubuta littafi, kaji ɗaya ko? Sai aka ce mata ba sa yi. Sai aka ce wanda ake bi bashi shi ma juma'a ta sabka a wurin shi, wai saboda kada ya je masallaci ya gamu da wancan wanda ke bi ne kuɗi, sai aka ce juma'a ta faɗi wurin shi. To liman da ake bi bashi? Sai aka zo lissafa ladar juma'a, aka ce idan za ka je masallacin juma'a, wanda ya je zuwan harkon zuwa, sai aka ce to shi ladar shi wannan kamar girman raƙumi ne. Mai bi mashi shi kuma girman shi kamar lada kamar girman sa. Har aka gangaro aka zo wajen kaza, aka ce na ƙarshe shi kuma ladar shi kamar girman ƙwai. To sai bayan an gama sannan liman ke zowa. To shi kuma liman ya aka yi? Duk hukuncin da ba na Allah ba ne sai ya tashi, sai dai in ba daɗe ana karatu ba. Da an nisa sai tsohon ya gane bai da wayo. Yo ai duk tsohon shi Ƙur'ani ya girmai. Ha to ina dubaraka kuma? Don haka sallar juma'an nan ta hau kowa, ba wanda ta sabka kan shi sai mutum biyu. Na ɗaya wanda juma'a ta zo yana lahira ya mutu, ta sauka. Na biyu sai rishin lahiya. Kamar misali yanzu yawa sallar juma'a, juma'an nan tana kama ka harama mutuwa ka tafi, wannan ta rage taka, ka yi iya abin da kai, za a je a auna, in ya isa shikenan, in bai isa ba kuma magana ta kare, lahira ba mai ciko da zai baka. Ba tun hwaya ba sakwace, dole sai aikinka. To idan kuma mutum ya juma'a ta kama mashi bai da lahiya, bai san mai zuwa ba, bai san mai tahiya ba, to shi ma wannan juma'a ta sauka kan shi. Kuma ko bayan sallar juma'a tsakanin shi da Allah sai istighfari, ba a rankon sallah kwata-kwata, babu ƙara'i sam cikin musulunci. Sallah in ta wuce tsakaninka da Allah istighfari ka tuba, amma lokaci gare ta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban Mauquta. Allah ce sallah ta kasance ga masu imani kitaban, wajibi ce kuma mai mauquta, mai lokuta, sai lokacin ake yi. In lokacin nan ya wuce, duniya akwai mai iya jawo lokacin nan ya dawo? Kaga sallah ita ana ƙara'inta. To in dai ka cika ɗan ƙara'i, yi ƙara'in noma mu gani, ko ƙara'in kasuwa. Ran Lahadi caranci ke ci, je ka Litinin ka ce da yake ban samu dama zuwa jiya ba, yi ƙara'i. To sai sallah da Allah ya ce mata mauquta, mai lokuta ne, sai a lokacin ake yi. Da lokacin ya wuce bai dawowa kwata-kwata. Saboda haka mumini, tsakaninka ga Allah kakai wasa da sallah. Duk sadda sallah ta yi, shi yasa ai Allah ya kasa ma iri-iri. Ba mamaki ka shiga cikin wata mota wadda cikin motar nan ba musulmi, baka da fawa da zaka ce a tsaya a yi sallah, ko kuma bisa hanyar nan akwai yan fashi wanda in kuka tsaya sallah za su zo su mamaye ku, ko akwai arna wurin, tsiraru ne ku musulmi, in kuka sake kuka tsaya wurin arna su kashe ku. Sai Allah ce to fa in khiftum, idan kuna jin tsoron irin wannan matsalai, farijalan, ku yi sallai kuna kan tahiya. Farijalan, kan ƙawawanku kuna cikin tahiya, auruku banan, ko bisa abun hawa. Idan cikin mota kake yi sallai, kaddara ta a zuciya. In cikin jirgin sama kake, ba mamaki kace to ai kila mota kudu ta kalla. Sai Allah ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. Duk inda mota ta kalla, yadda Allah na can. Ta daɗe ta kalli arewa ko kudu ko mi ta yi, ita sallan nan Allah ya ansa. Saboda haka sallah wajibi ce kuma tana da lokaci. Wannan lokacin in ya wuce, sallah ta wuce kwata-kwata. Mumine, kada wanda ya sake yi wasa da sallah.
Ta wuce wasa.
Ta wuce wasa. Wa inna halakabiratun illa alal khashi'ina. Don haka sallar Juma'a, musulmai, duk wanda aka waye gari bai samu jam'in sallar Juma'a ba, in ya zo biyun nan zai yi. Sai wasu suka yi gurgo fahimta, suka ce a'a, ai huɗuban nan ita ce madadin raka'a biyu, ita kuma wannan sallah raka'a biyu, don haka Juma'a kanta a haƙiƙa bil haƙiƙa raka'a huɗu ce, domin ya tabbata a sunna sallallahu alaihi abar ne. Allah ya kawo ma annabi Qur'ani, annabi ya ɗaure shi, ya ɗauko magana shi ya yi? Ai ba shi ya aiko kai ne ba, aiko shi akai. Kuma mun yadda annabi mai biyayya ne, bai kawo aya ya ƙita, ya yi nashi. Sai aka ce to wai wannan huɗu ba tana madadin raka'a biyu, kuma rena mana wayo kawai kai. Ai mutum yakan zo ya tadda har an miƙe an fara Fatiha, bai samu wannan huɗu bai ba, kuma sai ya bi sallah. In aka sallame yana mai da biyu? To ashe ƙarya yake. Ana tadda mutum ya cimma amma ya raka'a ɗaya, in ya tashi nawa yake mai da? Ba uku ba, ɗayan nan yake mai dawa. To ashe ka ɗauke mu gwado da aljihu. Ashe karatun da muke ma ba mu tadabburi kenan, ba mu lura kenan, ba mu lura da abin da ke zuwa yana dawowa. Shi yasa Allah ya ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun dan mi? Liyadabbaru ayatihi, dan mutane su lura da shi aka saukar da shi. Saboda haka mu kullun cikin lura muke da Qur'ani. Ko ya ka shigo da shegantaka, muna kallon ka. Sai Allah ce wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa, ku tai sallar Juma'an nan. Zalikum khairul lakum, wannan shine mafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kuna sani. Fa idza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Ƙaramin sani kukumi ne. Wannan aya tana daga cikin abubuwan da muke gaya muku cewa akwai umarni na halak, akwai umarni na wajibi. An yi shi gidan ma'an Sabi'u. Umarni na halak daban, umarni na wajibi daban. Ya ake a gane umarni na halak? Duk umarnin da hani ya biyo bayan shi, to wannan umarnin ba dole ba ne. Ƙaramin sani, don kaka ce to ya za a yi Allah ya umarni kuma ka ce ba dole ba ne Allah? A'a, a koma makaranta. Da ya ce idza nudiya li salati min yawmil jumu'ati, ai cewa fas'au ila zikrillahi, sha aka ku tai ambaton Allah, sai aka ce mi?
Wazarul bai'a, ku bar saye da sayarwa. A daidai lokacin an hana ku tai masallaci. To fa iza qudiyatis salatu, idan aka gama sallai fa, to fantashiru fil ardi, maza ku ɗaiɗaita, kowa ya tai bayan ƙasa, wabtagu min fadlillahi, ku tai neman abinci. Shine ku tahi kowa ya kama harkar kasuwancin shi. Nan Allah ya ba da umarni, fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, in an gama sallah maza ku tai kasuwanci, wabtagu min fadlillahi, maza ku je neman abinci, mai kasuwanci ya tai, mai noma ya tai, mai kiyo, kowa ya tai harkokin kasuwanci. To kaga wannan umarnin da aka ba da ba na wajibi ba ne, saboda yanzu in aka gama sallar juma'a ka kawo tabarma kai kwance, ka ɗauko takara kana yi, ka yi laihi? Ko ka ga dama ma an gama sallar juma'a ka zo ka shirya da aka kwanta kai baccinka, ka yi laihi? To amma Allah ce da an gama sallah maza ku ta neman abinci. To kai kana da abincinka, sai kai kwanciyarka.
Ko baka da shi ma
Ko baka da shi, in kai kwanciya ai ina ruwan Allah. To me dalilin aka yi umarni ya zama ba wajibi ba? Saboda baya an yi hani ne, an ce wazarul bai'a. Dan haka abun nan da aka hana tun da kun gama sallah, ana nufin to ya zama halaka, yanzu in kun ga dama kuna iya tafiya. Dalilin hana ku da aka yi can baya. Shi yasa aikin hajji ma da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqtulu sayda wa antum hurum, kar ku yadda ku kashe abun farauta in dai za ku aikin hajji ne. To sai aka ce wa iza halaltum, in kun gama aikin hajji, fasdadu, ku tai ku farautar ku. To alhazan yanzu waye in ya gama aikin hajji yake tafiya farauta? To ashe da wa iza halaltum da aka ce in kun gama aikin haji fasdadu, ku tai farauta, to in umarni ne na wajibi, dole daga nan sai ka daura bente ka tai farauta. To ashe ana nufin farautar da aka hana ku ɗazu ɗin nan, tunda kun gama aikin haji, in kun ga dama ku tai. Ƙaramin sani hukumi ne, algafatu mala. Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wabtagu min fadlillahi, ku je ku nemi baiwa Allah, amma a can ma wurin kasuwancin wazkurullaha kasira, ku tuna Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, ko za ku ci nasara. Saboda haka ba wai kun rabu da Allah ba ne dan ka gama sallah. Can ma ita tuno dokokin Allah a kasuwa, kakka yadda ka cuci kowa, tuno girman Allah. A'a, a same ka da tausayi kuma kana sau kaya abin da mutane suka saba kawai, abin da ake sai da kayan nan 1,500, kowa haka ya sani. Kawai ran nan sai ya kare a kasuwa, ya dawo in ka saida shi 1,000 ma ka samu. Da mutum ya zaro 3,000 ya miƙo ma ya ce ban biyu, sai ka ce ayya, baka san ya kare ba?
Allahu akbar.
Ai ya kare yanzu, an shi 1,000 yanzu dubu guda guda yake.
Ka ji mai imani.
Ces ces ces, mutum ya ƙirga kuɗi ya ce ban rodi, ka ce ayya, ai ya rage kuɗi.
Allahu akbar.
Ya rage kuɗi ai.
Sai mai imani wannan.
Sai da ƙarfin imani.
Gaskiya.
To ana nufin a can ɗin ma wazkurullaha kasira, a wurin kasuwa ku tuna Allah da yawa, kar ka yadda ka cuci kowa. Wallahi azimi yan uwa, in ka sake ka je lahira da haƙƙin wani, wallahi sai ka gwammace da uwarka bata haihuwa ka ba, ya hiye ma sauƙi. Haƙƙin ɗan adam ba ƙaramin bala'i ba ne a duniyance ma. Duk wanda haƙƙin mutane ya mashi yawa, wallahi bai gamawa lafiya. Da haka kai hattara da haƙƙin ɗan adam ko na waye. Allah ya halicce ku tare, ya halicce ka, ya halicce shi, ku zo duniya ku nemi lahira. Kai maimakon ka ta neman lahira sai ka buge ka zo cuta tai. Kuma duka Allah halitta ku yayi, yana son kowa. Kuma shi da ya yi shi ma ya ce bai zalunta tai, ya ce wa ma inna Allah la yazlimu nasa shay'an. Allah ce bai zalunta ɗan adam, shi ya kera shi. To kai da ba kai ka yi shi ba kuma ka zo kana cuta tai, wanda ya yi shi ma ya ce ba zai cutai ba. Ina kai ga ba a baka shawara wurin yi ne ba, sai dai ka ga mutum na yawo, amma kai ka yanke shawara bari in ta in cuci bayin nan da Allah ya halitta, kana tare da matsala. Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce idan kun tafi wajen harkokin kasuwancin, wazkurullaha kasira, ku tuna Allah da yawa, tuna Allah kuma, la'allakum tuflihuna, wai dan ku samu cin nasara in an je lahira. Sai Qur'ani ya ce yaya?
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Madalla.
والله خير الرازقين.
Wa idza ra'aw tijaratan, amma in kun ga kasuwanci aw lahawan ko shagala ya hiye maku wannan ambaton Allah da yin sallai, in faddu ilaiha. Ga wani karatu a nan fa. Ɗazu malaman suka ce mutum ɗaya bai sallar juma'a, dole sai sun kai jam'i saboda fas'au ila zikirillahi. Sai Allah ya ce to idan kasuwancin suka tai wurin shi suka ga ya hiye masu kai Annabi Muhammad, suka ki tsayawa, watarakuka, suka barka kai kaɗai ƙa'iman kana tsaye, to yi mana sallar juma'a. Watarakuka ne ko kukum ka ɗaya ne talin tal. Sai aka ce idan duk suka tai wurin kasuwancin suka baka, to kai yi juma'a. Shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina wancan bayani ya zama na banza dama. Saboda haka ashe Allah ya yarda annabi shi kaɗai ya tsaya ya sallar juma'a. Shine wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. In sun ga kasuwancin ya hiye masu, to su tai wurin kasuwancin su baka kai kaɗai kai sallah. Ala taqdiri ne wannan, kaddarawa ne. Ko da wai hakan za ta faru, balle muminai Allah ya gaya mana su masu imani na tare da annabi suna bin annabi sau da kafa ne, don Allah ce masu wa in tudi'uhu tahtadu, idan har kun bi annabi to tahtadu, za ku shiryu. Sai Allah ce kul ga ya masu ma inda Allah, abun da ke wurin Allah, khairun min Allah, ya fi alkhairi daga shagalan nan, wa min tijara, da kasuwanci. Wallahu khairur raziqin, Allah shine fiyayyen masu arziki. Sai Qur'ani ya ce mana yaya?
سورة المنافقين مدنية وهي 11 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yaya?
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Wallahu.
والله يعلم إنك لرسوله.
Wallahu.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani kallo sai an je lahira da imani. Allah ya ga mana akwai munafukai na zamanin annabi wanda saboda goge wasu a fannin munafurci annabin kanshi ya gaza gane munafukai ne, saboda goge wasu ta munafurci. Allah ya ce wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun. Mai waqaf mana. Aka ce daga cikin waɗanda suke gehen ku na Madina ɗin nan akwai munafukai. Sai aka ce kai, wa min ahlil Madina, cikin mutanen garin Madinan ma akwai munafukai, amma su maradu alal nifaqi, sun riga sun goge kan munafurci. La ta'lamuhum, baka iya sanin su kai Annabi Muhammad. Nahnu na'lamuhum, mu ne muke sanin su. To tunda a fada annabi aka samu munafukai wanda saboda goge wasu annabi ya gaza gano su, to ina ga mu? Wallahi dole sai mun samu munafukan da duk iya yadda za mu yi mu ba mu isa mu gane munafukai ba ne sai an je lahira. Wani kallon sai an je lahira da imani, saboda wani ka riga ka yanke mai hukunci, gani kake irin suwa ne ai sun riga sun dace. Wallahi sai an je lahira kaga an ciyo dunu ne za ya wuta, mala'iku na bugu da ikon Allah. Don haka akwai munafukai waɗanda Allah ce ba ka iya gane su kwata-kwata, za su zo wurin ka lablab su ce kai gaskiya alhamdulillah tsakani da Allah wa'azin nan jama'a fa na ganewa, gaskiya an fahimta, kai malam abin da za mu ce muku Allah dai saka muku da alkhairi tsakani da Allah da a wannan na tahiya inda ba ka zato ana samun ci gaba.
Ta jin kujiya.
Ashe munafiki ne kai baka sani ba. To ya bar ganin ya more ma ya burma ma cikin shuka, kada Allah ya sa ka gane shi daga nan har a mutu. Kan shi yayi mawa kai bai rage ka ba. Ah, to akwai rada Qur'ani zai fasa zama na Allah? In ka karanta dan Allah akwai rada Allah zai fasa baka lada? Shi kuma da yayi munafurci mala'ikun rubutu sun mance rubutu, sai sun rubuta sai an je lahira. Ya ce mali hadhal kitab la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yazlimu rabbuka ahadan.
Sai an je ce wannan wani irin littafi ne yanzu haɗan munafurcin nan ma ga ya rubuce. Ba wani na cuta kawai dan munafurci na ɗan yi ɗan ba, ashe ga ya rubuce. Shine zai ce ma da hazar kitab, wani irin littafi ne, la yugadiru sagiratan wala kabiratan, bai bar ƙaramin aiki ba, bai bar babban aiki ba, bai bar ƙarami ba, illa ahsaha, face ya kiyaye su, komi na ciki. Ran nan wawajadu sun samu ma amilu, abin da suka aikata, hadiran, ga ya halarce gaban su. Duk abin da ka san ka taɓa yi, daidai da magana ka yi ma wani dan ya ji haushi, ko magana dan ka yi wani dan ka musguna mashi, ko dan ka yi ma wani dariya, ko kuma kai tsakaninka can cikin zuciyarka mutumin nan baka tare da shi, amma sai ka zo kai mai wani bayani dan ya ji daɗi ya ɗauke ka mutumin kirki, ashe duk wannan abun sai an rubuto shi lahira. Saboda haka mumini a same ka sadi ɗaya kawai, in tsaye tsaye kawai, in kana yi kana yi, in ba ka yi ba ka yi. Duk duniya ba mai iya ma komi sai Allah. Duk duniya a taro ana son ka, in Allah ce kai ba kowa ba ne baka zama kowa. Duk duniya a taro ana kin ka, in Allah ce kai wani ne he ka zama wani. Lahira duk duniyan nan ba mai abun baka wanda zai amfane ka lahira. Iyaka amfanin da mutum zai ma nan duniya ne kawai. Duk wanda ya ce zai baka abu, ce ya baka tun nan. In an je lahira, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillahi. Suratul Tadafifi 36 biyu Jasiya. Sai ya ce ya idza ja'aka al munafiquna, idan munafukai suka zo maka kai Annabi Muhammad, qalu, zai su ce na shahadu, muna shaidawa, innaka la rasulullahi, haƙiƙa kai ma'aikin Allah ne. Munafukai ne ba za su zo wajen Annabi su ce tsakani ga Allah kai ai lamarin ka bai kama da wasa ba kwata kwata, in ba wanda Allah ya aiko ba irin wannan baiwa jiyar da ake jawo aya tartar. Sai Allah ce wallahu ya alamu innaka la rasuluhu, shi Allah yana sanin kai manzon ne, amma wallahu ya shahadu innal munafiqina lakazibun. Shi Allah yana ba da shaida kan cewa lallai su munafukan nan ƙarya suke yi. Da suka zo suka ce kai manzon ne, ga Allah kai manzon ne, amma su a wurinsu ba su yadda ba, saboda haka ƙarya suke. Amma da suka ce innaka la rasuluhu, kai manzon Allah ne, hakan take ga Allah, wurinsu ne su ba su yadda ba. To me dalilin da suka zo suka faɗi?
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Kaji Qur'ani.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Gaskiya na Qur'ani, ƙarya na cikin hadisi. Allah ce ittakhazu aymanahum, sun riƙi ban gaskiyarsu ne junnatan a matsayin garkuwa, saboda duk ranar da za a yi yaƙi, to tun da har sun zo wurin Annabi sun ce mun yi imani kai manzo ne, a taɓa su. To ita wannan ban gaskiya sun riƙe ta junnatan don ta kare masu jininsu, ta kare masu dukiyarsu. Don haka fasaddu an sabilillahi, sai suka tsare mutane daga hanyar Allah. Innahum sa'a ma kanu ya'malun. Allah ce abin da suke aikata nan fa yayi muni. Sai ya ce yaya?
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Sai Allah ce to duk wanda yake irin wannan munafurcin, Allah ce to yayi alkawari bai shiryar da irin wannan mutumin, bai cikin waɗanda za a shiryar kwata-kwata. In dai har baka yadda ba kuma za ka zo ka riƙa cewa ka yadda, Allah ce to kai kana cikin wanda ban ma alkawarin shiriya ba. Saboda duk abin da za a faɗi gani za ka yi wayo ne, ko hikima ce, ko azanci, ko dubara. Ba yadda za a yi ka gane Allah ya yi hushi da kai. Me dalili? Zalika bi annahum amanu, saboda su sun ce sun yi imani, sun makafaru, kuma su sai suka ki. To dalilin haka kau faɗu bi a ala qulubihim, sai Allah ya rufe zukatansu, fahum la yafqahuna, ba su fahimta kwata kwata. Ka shedin ka da munafurci. Ka yadda? Eh, ka yadda. Ban yadda ba, ban yadda ba, shikenan magana ta kare. Har Qur'anin ma in yi wannan da'awa baka yadda da ita ba, tsaya a baka yadda ba, radda Allah ya so fahimtar da kai ka gane, sai ka zo ka ce ka yadda. Da ka ce ka yadda baka yadda ba, gara tun harko ma ka ce kai kwata kwata baka yadda ba. Allah ya san zuciyarka tsaye kake kyam kan wancan abun, shi ka gane, shi ka yadda da shi. Yau da kullum in kana da rabon ganewa sai hujja ta sa ka yadda. To amma in ka ce ka yadda baka yadda, ashe baka yadda ba, to Allah ya ma alƙawarin sai ya shahe zuciyarka har ka mutu baka ganewa, baka ankara, sai ka ji ka wuta.
Faɗu bi ala qulubihim kenan. Sai aka yi rihi kan zukatansu, fahum la yafqahuna. Da haka shikenan magana fahimta kuma ta ƙare, ba su ƙara fahimta. Qur'ani ya ce mana ni.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم.
Amma kuma.
وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
Haka.
يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم.
Ka ji Qur'ani.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Qur'ani daɗi ga mumini, ɗaci ga kafiri. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa iza ra'aitahum, in ka gansu su munafukan, tu'jibuka ajsamuhum, jikunnan su sai sun baka sha'awa. Ba jika fa wannan ta ɗauka ba, jam'i na jiki. An gane? Tu'jibuka ajsamuhum, jam'i na jiki, ya kamata a kira shi ne? Jikunna. To jam'i na jikawa?
Zakoki.
To shi dai wannan jam'i ne na jiki. To in ka gansu a jikinsu za su baka sha'awa, za su baka mamaki, saboda baka taba gane alamar munafuki ne. Yana ma iya sanyo ɗan hirami haka ya ɗan laga. Eh, da ɗan cazbi da hula kawai ya ɗan laga, yana ja kwas kwas, ga hirami ya rataya haka. Ya za ka gane munafuki ne? Baka iya ganewa kwata kwata. Shine wa idza ra'aitahum, in ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, ga jikunnan su sai sun baka mamaki. Amma da Allah zai sa ka laɓe, wa in yaqulu tasma'a li qawlihim, da zaka ji irin maganar da suke faɗi a kanku, ka annahum khushubun musannada, sai ka ji yadda ka san an yanko azara ta faɗi, to haka gaban ka zai faɗi.
Subhanallah.
Amma a baki ana tare, amma da za ka samu wuri inda ya sake daga shi sai ya ka ire-irensu, ka ji abin da zai faɗi a kanku, sai ka yi mamaki. Shine ka annahum khushubun musannada. Sallah ce kuma duk sanda ya zo sauraron wa'azin, ya hasibuna kulla sayhatin alaihim, kowace tsawa aka yi sai su ga kamar habaici ake masu. Shine ya hasibuna, suna tsammani, kulla sayhatin, kowace tsawa sai su ga alaihim, a kansu take. Sai Allah ce humul aduwu, ire-iren su makiya ne, inda kun fahimce su, fahzaruhum, a hirɗinku da su. Fahazarhum, a hirɗinku da su. Kai Annabi Muhammad, fahazarhum, mufrad ko, fahzarhum, a hirɗinka da su kai Annabi. Qatalahumullahu, Allah ya la'ance su, anna yi ufakuna, ta yaya suke karkatar da gaskiya bayan sun fahimce ta? Ta yaya yi ufakuna ake karkatar da su, bina'ul majhul. Sai Allah ya ce yaya?
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Wa idza qila lahum, in aka ce masu ta'alau, ku zo, yastaghfir lakum rasulullahi, manzon Allah ya nema muku gafara Allah, ina lawau ru'usahum, sai su gyada kai su haka. Wa ra'aitahum, zaka gansu, yasudduna, suna toshe mutane ga hanyar Allah, wa hum mustakbiruna, suna girman kai. To ire-iren waɗannan.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Ka ji ɗan tilo guda ɗaya ba. Sai mai girma da ɗaukaka ya ce wa idza qila lahum, a'a, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, duk wanda suka san gaskiya da gangan suka ƙita, to daidai ne. Astaghfarta lahum, shin ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, koko baka nema musu gafaran nan ba, lan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah bai shiryatar da mutane fasikai. To yaya?
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Walillahi.
ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Allah ce humul lazina yaquluna, kaji wasu kuma arnan nada zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an yo hijira an dawo Madina, mumine daga ko ina barkowa suke suna dawowa garin Madina, saboda an koro Annabi daga Makka ya dawo ina? Ya dawo Madina. Saboda me aka kore? Kai ka san sannan ba qawaidi, ba Akhdari, Ba Ishimawi, ba Iziya, ba Risala, ba Askari, ba Mudawwanatul Kubra lil Imam al-Baihaqi. Kaji al-Mudawwanatul Kubra lil Imam al-Baihaqi, baka taba jin sunanta ba, 6,000 take yanzu haka. Da haka ka tara kuɗi. To sannan kwata-kwata Annabi Muhammad bai babu su kwata-kwata, bai san da su ba. To dalilin littafin Allah Qur'anin nan, saboda shi aka kori Annabi daga Makka ya dawo Madina. Shin don Allah da ya dawo Madina wulakanta ye? Shi ne asalin dalilin ɗaukakan Madina fa. Ka je ziyara Madina, shi ya ja mata. Ka je masallacin Madina, ka je kabarin manzon Allah, ka ga ikon Allah. Ina waɗanda suka kore ɗin nan? Ka ji ana cewa a je ziyara kabarin wani daga cikinsu? Kuma yanzu idan ka sunan manzon Allah kawai, mutum da mata da yaya yana riƙa yawo, sunan kawai zai haɗi na manzon Allah ya samu abin da zai ci ya sha. Kuma dalilin shi Annabi Muhammadu, mai suna Muhammadu a faɗin duniya mutum nawa ne yanzu? Daga Muhammadu Sani, Muhammadu Awwal, Muhammad Sabi'u, Muhammad wane ne, Muhammadu, Muhammadu nawa ne? To ka gani? To sannan tambaye a nan ita ce, shin tunda Muhammadu Muhammadun nan yanzu daidai da sunan wani kamfani ka taba jin an sa mai suna Abila Habi Enterprises ko Abila Habi Global Ventures ko Abila Habi Entertainment? Ka taba ji? Ko arnan bai isa sa ba, saboda Allah ya yanke ma arnan albarka waɗanda suka kori annabi.
Ko Ƙaruna ba.
Ƙaruna kaga mai kuɗi ne, da wasa ma wani ya sa Ƙaruna Investment, babu. To Muhammad fa ga sunan Birjit. To dalilin an koro Annabi daga Maka ya dawo Madina, to mumine kuma an ce innal ladzina amanu wa lam yuhajiru malakum min walayatihim min shay'in hatta yuhajiru. Lokacin an sauka da aya an ce duk wanda bai baro garin da yake ya dawo Madina wurin manzon Allah ba, to imanin shi sama sama ne, ba jituwa ta sosai tsakanin shi da mumine sai in yayo hijira. Amma fa in istansarukum fid dini fa alaikumun nasru. Idan suna daga can garuruwan nasu suka nemi taimakon ku can za a taushe su, to an yadda su muminan su je su tallafa masu. Illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaq, sai dai in sun nemi taimakon ku ne kan arnan amana, su kan kakku yadda a taba arnan amana. Allah bima ta'maluna basir. To ashe kaga suna can in ba su yi hijira ba, Allah ya ce ba danƙon zumunta na can ciki, amma dai akwai ƴan uwantaka sama sama. To dalilin hijirar da ake tayowa ana ta gangarowa ana dawo Madina, sai kafirai suka haɗa kai suka ce to la tunfiqu alaman inda rasulillahi, kak ku ƙara ba da abinci ga masu hijiran nan suna dawowa wurin Annabi Muhammad hatta yanfaddu, hannun wata kore su, kowa ya san inda ya. Ba su san manzon Allah ba, ba su san manzon Allah ba. Walillahi khaza'inu samawati wal ard. Allah ce taskokin sammai da ƙasan ai duk nashi ne shi Allah, walakin nal munafiqina la yafqahuna, sai dai munafikai ba su fahimta haka. Suka ce yaquluna
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Dole.
ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين.
Sai dai kuma
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce yaquluna, su ne suke cewa la'in raja'na ilal madinati, har in muka koma Madina to la yukhrijanna al'azz minha al'adalla, dan haka 'yan gari sai sun kori baƙin haure, saboda haka mu adda garinmu, don haka sai mun kori baƙin haure. Ashe ba wai yanzu ne aka fara korar baƙi a ƙasa ba. Da Najeriya da an yi abu za a ce a kori 'yan Nijar, ko kuma Sudan da an yi abu a ce a koro 'yan waje, ko kuma ƙasashen da suka ga su masu wadata ne irin su Libya sai a ce to duk wanda zai shiga a koro shi.
Koyi ne kuka yi. Duka ƙasai wata Allah ce, kan kuma bayin da aka halitta ɗin na Allah ne. Saboda haka wanda aka kama da laihi a hukunta shi a matsayin shi na malaihi, ka a lura da cewa ɗan ƙasai ne ko ba ɗan ƙasai ba. Amma kuma bai yiwuwa a ce kun keɓance ƙasa daga ku sai ku, ƙarya kuke yi. Ai ku kanku kuna buƙata daga wata ƙasai. Akwai abin da sai an kawo muku daga wata ƙasai. To yanzu Najeriya, yanzu da aka ja layi daga wasu ƙasashen aka ce ba za a kawo abinci ba, gaya man sitonka buhu nawa ne yanzu cikin sito ɗinka don iyayenka? Da aka ce a ja layi kada a kawo abinci daga wata ƙasa, ya ake ciki yanzu? Dubara ta kubce. Duk abin da za a yi dai, duk irin abin da za a yi, a bari ka cika ƙoshi mana, sannan duk abin da za a je a ta yi. Amma daga inda kana jin yunwa baka cika ƙoshi ba, wani bayani za a yi maka gamsu? Mi za a gaya maka gane? Baka gane komi. Ba wani abu, ba wani bayani za a yi maka gane. To an yunwa kake ji, an zo ana ce ma mai zai wadata, za a yi kaza, ai shinkafa na can bisa jirgi, an yi kaza, an yi kaza, ina ruwanka? Ya za ka fahimci wannan kana jin yunwa? Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijan. Ai duk ƙasar da baƙi ba su zuwa, to ita ƙasa ba ta da ma albarka kwata-kwata. Je ka tambayi mutanen Saudiya, wannan ɗakin Ka'aba da ka gani, in ka cire batun mai, shine arzikin ƙasai, saboda baƙin da ke zuwa za su je da arziki daga nan. Kuɗin guzurin da ake baka duk ba can kake baro su ba. To duk wanda zai je kuma sai ya tai da kuɗi na guzurin nan. Wannan abun shine arzikin ƙasai. Ga haraji, tax, wanda in ka zo shiga. Sannan auna man da duk wani gari da ka san kwalta ta zo ta ratsa shi, ana sabka wurin, motoci na tsayawa, sai ka ga garin da 'yan kasuwar garin bulbul suna samun ci gaba dalilin bakin da ke isowa. To gaya mani mine ne yake sa ƙauye ya zanna cikin ƙasƙanci? Saboda baƙi ba su zuwa kwata-kwata, duk wanda ka gani ɗan garin ne. 'Yan garin ma baro garin suke su dawo cikin gari. Duk garin da ya zama ya yi mahaɗa huɗu, hanya ta biyo can hanya, me ya azurta Kano? Baƙin da ke shiga su kai arziki su ɗauko wani arzikin. Saboda shi baƙo ƙa'ida sai ya kawo abun da babu shi garinku, shi ma ya samu abun da babu a garinsu. Musuluncin nan wanda muke magana kan shi, dalilin baƙunta ya zo Najeriya, saboda Annabi bai zo Najeriya ba. Baƙin Larabawa ne suke tahowa bisa raƙumma lokacin cinikin ba ni gishiri in baka manda, za su kawo irin kayansu na Larabawa, su mu musanya da su, mu ba su irin kayan da ke akwai nan. A nan ne suke yin sallah ana gani. To ka iya faɗin iyaka arzikin bakunta? Ita bakunta albarka ne. Asalin haihuwar kama bakunta ne. Ai ubanka ba gidansu ɗaya da uwarka ba, bakunta ya je gidan ya sallama.
Gaskiya ne.
Jaman Ƙur'ani.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Ka ji Ƙur'ani.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
To da arna suke cewa la yukhrijanna al'azz min hal azalla, ai sai maɗaukaka sun fidda makaskanta, shine yan gida sai sun kori baƙi. Sai Allah ce a'a, walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Ai buwaya, ƙarhi na Allah ne, kuma na manzon Allah ne, kuma na mumine ne. Yau waye isa garin Madina ya ce zai kori musulmi? Arne da in ko laƙani zaka hada da shi samun shi aiki ne. To Allah bai aikin nashi ba, ya ce walillahi al'izzatu wali rasulihi walil mu'minina. Yau da ka ga mutum garin Makka, albarkacin manzon Allah ne. Sai Allah ce walakinnal munafiqina la ya'lamuna, sai dai munafikai ba sa sanin haka. Sai Allah ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum, Dukiyoyinku kada su shagaltar da ku, wala auladukum, balle ‘ya'yanku, an zikirillahi, gabarin ambaton Allah. Wa man yaf'al zalika, duk wanda dukiyarsa ko ‘ya'yansa ta sa ya bar addini, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne masu hasara. Ya ce wa anfiqu mimma da kammen shi.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Dole. Kuri uku jimla kawwin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa anfiqu, ku ciyar, mi za ku ciyar? Mimma razaqnakum, abun da muka azurta ku da shi, min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, tun kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku. Kaji an ce ku ciyar kafin mutuwa ta zo, ina mai hidda'u kai kuma? Bayan ka mutu a ce to wannan bawan Allah mu taru a yi mashi fidda'u. Kai malamai akwai wayo. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani abu haushi, abu dariya. Kawai sai a ce wai hidda'u za a yi ma, sai a kawo ma malami uku waina uku ta ƙi rabuwa. Ka rasa inda matsala take. Waina uku, mutum uku, kuma ta ƙi rabuwa.
Saboda son zuciya.
To ai akwai babba shi cewa zai bai ɗauka guda.
Kowa girma yake so.
To shi kuma Allah ce ba da tun kahin mutuwa ta same ka. Wallahi bayan ka mutu duk abin da aka kawo mu aka ce mu yi addu'a, ka sani mun ci banza. Sai in ka yi aiki. Aikin nan kawai shi zai hidda ka. Ko za ka ci da Najeriya, wallahi azimi sai in ka ba da da kanka. Yanda ka san in aka ɗauki kuɗin bayan ka mutu aka shawo giya baka da zunubi, haka in aka tsakuro kuɗin aka gina masallaci baka da lada kwata-kwata, wanda ya gina shi ke da ladai. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Saboda haka kai za ka yi aiki da kanka a auna ma, amma batun ka mutu a ebi kuɗinka a yi masallaci ko a yi makaranta a ce ai, ko kuma kana rayan ma ka yi a ce ai sadaqatul jariya ce, sadaka ce mai gudana, bayan ka mutu ƙyar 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 ana ca ana rubuta lada, ƙarya ne. Daga radda ka mutu an rufe fayil ɗinka, duk abun da kai komi yawan shi an gama rubuta ladai, na zunubi ma an gama rubuta zunubin, alkhairi ya bar shiga littafin ka, sharri ma ya bar shiga. Abun da ya rage a je a yi bincike kawai a baka sakamakonka. Masallacin duk girman shi da aka ce sadaqatul jariya, daga sadda kai ka gama an rubuce ma ladai ko nawa ce tana cikin fayil ɗinka. Baya bayan ka mutu ne kuma za a ci gaba da rubuta ba, babu ba wannan ilimin a Qur'ani. Magana ce wadda ko gaban za ba ta yi da kaiwa ba. In ka dasa icce ana nan ana rubuta ma lada ko bayan ka mutu, haka idan ka gina masallaci ana nan abin uku ne ma misu na ɗan rijiya, ka gina rijiya shi ma ana nan ana rubuta maka lada, ka mutu a rubuta lada babu. Babu wannan magana kwata-kwata. Kana mutuwa fayil ɗinka an rufe shi. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahul jaza al awfa. Saboda haka ku ciyar min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu, tun kafin mutuwa ta samu ɗayan ku, fa yaqula, sannan sai ce rabbi ya Allah, da mutuwa ta zo rijib ya ga mala'ika zai kama shi, ce kash Allah, laula akhartani ila ajalin qaribin, ina ma ka jinkirta man zuwa wani ɗan lokaci kaɗan, fa asaddaqa, duk abin da gare ni zan kwasa in yi sadaka, wa akwai mina salihin, zan zama daga cikin mutanen ƙwarai. Magana in zan na da mutumin banza ma bata taso ba, sallah ba kama hannun yaro, azumi, zakka, kyautata, Allah mai dani dai ka sha mamaki, ba dai sallah kake so ba, mai dani. Allah ce ƙarya yake, walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakazibun. Da za a maida su ma sai sun koma mugun halin. Ai ka taɓa rashin lahiya, muka je asibiti muka tadda ka an ɗaura ma abu ga hannu na ƙarin ruwa, ka langabe kana ta kiran Allah da manzo.
Ya ma kwashe ma kowa Allah.
Ja'iri da ka hito ba shegantaka ka kama yi ba, ba mu ƙara jin labarin inda kake ba. Gaya man abin da kake can. Da kayi rashin lahiya Allah za ka faɗi da manzo, Kai kwance komi aka kace ai in Allah da dai jiki ya fara samun sauƙi, ai alhamdulillah.
Komi na Allah ne.
Ai komi lamari na Allah ne. Billahi lazi, amma da Allah ya bashi lahiya. Wa idza massal insana durru da'ana li janbihi ko aw qa'idan aw qa'ima. Amma falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin masahu. Allah ce kazalika zina lil musrifina ma kanu ya'malun. To ran nan mutum zai ce Allah a jinkirta min zan zama na ƙwarai. Allah ce babu, walan yu'akhkhira Allah.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan, ba a jinkirtawa rai idza jaa ajaluha, in ajalin ta yazo. Da kaji ana a jiƙa mashi bagaruwa, kai ya kwanan bai ƙare bane ai. Ai da kwana ya ƙare komi aka jiƙa magana ta lalace ai. Komi aka jiƙa mashi magana ta ƙare ai. Walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai bada labari ne game da abin da kuke aikatawa. Muna fata Allah shi ƙara mana taimako.